To assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka, barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokacin. Ina wa kowa fatan alkhairi. Allah taimake mu ya bamu sa'a. In ba ku manta ba, a karatunmu na baya, ai mun yi magana akan price action. Price action wato ma'ana market structure. Na ɗan mana short bayani akan price action, wanda yau in sha Allahu za mu ƙarasa price action, market structure. Watan duk wani trader ɗan price action dole ya san market structure. Ma'anan dole ya san market structure shine dole yana kallon wannan, yana kallon kasuwa, ya san da cewa kasuwa ga inda zai shiga entry ɗin shi. Shine ma'anan market structure. Yanayin kasuwa shine market structure. Misali yanzu ga wannan. A nan za ku ga wannan, a ƙaddara nan chart ne. A chart ɗin nan za ku ga akwai low, nan low kenan, akwai high, akwai high, sai akwai higher low. In yayi sama sai akwai higher higher. In yayi ƙasa sai akwai higher low. To dalilin samun waɗannan su low da high da higher low da higher high su ne. Ita market structure kashi uku ne. Kun ga nan yana mene ne? Yana up trending market. Ma'ana kasuwa tana tafiya up trend, sama ne. Nan yana down trending market. Ma'ana kasuwa tana tafiya a mene ne? A down trend. Tana yin ƙasa ne. Nan ana mene ne? Kasuwa tana tafiya a guri ɗaya, shine sideways market. Irin kasuwa ta tsaya a guri ɗayan nan shine mene ne? Shine sideways market. To yanzu za mu fara magana akan up trending market. Muƙaddara nan kasuwa up trend tana yin sama ne sosai. A matsayinka na price action trader, kana zuwa ya ka ga nan. To entering ka ina zai zama? Entering ka zai zama nan ne. Misali yanzu muƙaddara nan chart ne, sai ya fara zuwa nan. Da ya zo nan, daga nan low sai yayi sama, sai yayi high. Dalilin da ya sa aka kira nan low, nan shi ne chart ya fara bayyana. A ce a 1 hour time frame chart a nan ya fara bayyana. Sai ya zo nan high ya yi sama. Daga nan high ya yi sama, sai ya ɗan yi haka, sai ya dawo ƙasa. Maimakon da ya dawo ƙasa ya sauka a daidai gurin low ɗin nan, ya yi haka, ya sauka a nan. Nan gurin low ɗin nan sai ya zama a'a, sai ya ɗan wuce gurin low ɗin nan, sai ya ɗan yi sama kaɗan. Sai ya zama mene ne? Sai ya zama higher low. Ban san ko kuna fahimta ba. Da ya zama higher low, maimakon daga nan sai ya cigaba da tafiya a nan haka a ƙasa, ya zo nan sai ya ƙi, sai ya ƙara yin sama. Da ya ƙara yin sama sai ya zo sai ya wuce nan high ɗin, sai ya zama higher higher. Allah ya sa kuna fahimta. Da ya zama higher higher, maimakon da ya zama nan in yayi ƙasa sai ya zo ya tsaya a nan, sai ya ƙara zuwa higher low. Ma'ana kasuwar tana ƙara gaba, tana ƙara yin sama. Ma'ana kasuwar tana ƙara gaba, tana yin sama. Allah ya sa dai kuna gane. Tana ƙara gaba, tana yin sama. Haka haka ta zo.
Zo nan, ta ƙara zuwa nan, ta zo nan, ta zo nan, ta zo har ta yi sama. To wannan shine market structure of trending market structure. Of trending market structure. Kasuwa sama in ta ɗan yi gaba tana ƙara sama, in ta ɗan yi gaba tana ƙara sama, in ta ɗan yi gaba tana ƙara sama. Sai mu dawo nan gurin. Shi kuma downtrending market. Yanda ake samun downtrending market. Farko nan low a ƙasa kenan. Sai aka ɗan yi high, sai aka samu sama. Maimakon da aka samu sama sai a ɗan yi haka. Sai a ɗan zo nan. Sai ya zamanto a'a, an same shi a ƙasan wannan low ɗin. Sai ya zama menene? Lower low. Daga lower low ɗin nan, maimakon a ce a ƙara samun shi ya tafi straight, sai zo nan gurin sai aka sami menene? Lower high. Ma'ana nan saman ƙasa ne amma kuma nan ai high ne ƙasan sama. Nan kuma ƙasan wannan, nan kuma saman nan high ɗin nan sai ya zama lower high. Tunda a downtrend muke amma kuma a sama downtrend ne. Nan sai ya ƙara gangarowa sai ya zama lower low ƙasa kenan. Nan sai ya ƙara haurowa sai ya wuce nan sai ya zama lower high. Kun ga nan high high ne amma kuma na downtrend. Nan sai ya ƙara yin ƙasa sai ya zama lower low. Sai nan ya ƙara sama sai ya zama lower high. Sai nan ya ƙara yin ƙasa sai ya zama lower low. Allah ya sa kuna fahimta. Shi kuma sideways market yanda yake samuwa a nan. Farko ga wani ɗan zane za ku ga an ja layi a sama. Nan kuma za ku ga wani zane a ƙasan low ɗin nan an ja layi a ƙasa. Ma'ana shi gaba ɗaya kasuwa ba ta iya wuce wannan zanen, ba ta iya wuce wannan zanen. Zanen nan na sama shine high, zanen nan na ƙasa shine low. Misali, yanzu da kasuwa ta fara tahowa a nan sai ta tsaya a daidai low ɗin nan da ta yi sama, maimakon a ce ta wuce wannan sai ta tsaya a nan high. To da ta ƙara yin ƙasa, maimakon a ce da ta ƙara yin ƙasa ta wuce wannan layin, sai ta zo sai ta tsaya a nan low ta ƙara yin sama. Ma'ana kasuwa ita a guri ɗaya ta tsaya. Shine ake kira market structure downtrend, sideways market structure. Sideways market structure. Ma'ana shi ita kawai kasuwan, ita kawai kasuwa a guri ɗaya, a guri ɗaya take tsaye. Wannan kuma ma'ana downtrend market structure. Kasuwar kawai ita kuma wannan ma'ana kasuwar tana tafiya a downtrend. Kuma da tana tafiya a downtrend, na ɗaya na gaba yana fin na baya tsayi a ƙasan ma. Na gaba yana fin na baya tsayi a ƙasan ma. Kun gane? Ita kuma wannan uptrending market take tafiya amma na gaba yana fin shi ma ɗin na baya tsayi. Na gaba shine ake samun uptrend. Maimakon a ce kasuwa ta zo daga nan ta tafi kawai ta dawo daidai central low ɗin nan, a na biyun nan ta dawo daidai central low ɗin nan ta tsaya. Nan ma ta dawo daidai central low ta tafi guri ɗaya kalan na sideways market. Sai zamanto a'a, ba ta tafiya guri ɗaya kalan na sideways market. Tana tafiya sama, tana ƙara gaba tana yin sama, tana ƙara gaba tana ci gaba da sama, tana ƙara gaba tana ci gaba da sama. Wannan kuma maimakon a ce ta tsaya a gurin low ɗin nan sai ta zama a'a, ita kuma tana ƙasa ƙasa tana yin ƙasa, tana ƙara gaba tana ƙara yin ƙasa, tana ƙara yin gaba tana ƙara yin ƙasa. Shine ta ƙi ta tsaya a guri ɗaya, ƙasan ƙasa kawai take. Shine market structure, downtrending market structure kenan. Wannan kuma maimakon a ce kasuwa ta yi sama ko ta yi ƙasa sai zamanto tana guri ɗaya. Shine ake kira market structure, sideways market structure. Shine ake kira da sideways market structure.
Ban san ko kuna fahimtar yadda tsarin yake ba. A taƙaice dai, shi wannan price action trader ko yaya ya ga candles ya yi kalan haka, to zai gane entry shi. Misali, yanzu idan aka taho haka, to candlestick chart daga low ɗin nan sai ya fara creating, sai ya zo nan. Daga nan sai ya ɗan yi ƙasa, sai ya zo higher low. Yana zuwa higher low ɗin nan, price action trader kawai zai shiga nan. Ana zuwa higher high ɗin nan kawai zai fita. Shi daga nan zuwa nan an riga da an mai profit ɗin shi, zai fita. Yana fita a nan higher low ɗin nan, higher high ɗin nan. Yana fita a higher high ɗin nan, zai jira kasuwar sai ta ƙara zuwa nan higher low ɗin nan. Tana zuwa higher low zai ƙara shiga. Sai a ƙara zuwa higher high ɗin nan da shi, sai ya ƙara fita. Tana ƙara zuwa nan higher low sai ya ƙara shiga. Ana ƙara zuwa nan gurin sai ya fita. Tana ƙara zuwa nan sai ya shiga. Ana ƙara zuwa nan sai ya fita. A downtrend haka zalika, shi ma ɗin a downtrend in yayi haka, idan ƙasa ne, in ma mene ne, shi ma ɗin duk gashi. Haka zalika a sideways market ma duk dai gashi. Wannan shine market structure, price action market structure. Yanayin yanda kasuwa dama market structure muna da types kashi uku ne. Su ne: muna da sideways market, muna da downtrending market, muna da uptrending market. Ma'ana muna da market structure kashi uku. Gaba ɗaya kasuwar mu na crypto ta kasu kashi uku ne. Ko ta yi sama, ko ta yi ƙasa, ko kuma ta tsaya a tsakiya. Kwata-kwata duk wani candlestick da ka sani a duniya ya kasu a kasan kashi uku ne. Ko sideways, ko downtrend, ko uptrend, ko sama, ko ƙasa, ko kuma daidai irin center, tafiya a tsakiyar nan. Allah ya sa ka fahimta. To wannan shine yanda ake samun market structure, yanda kuma duk wani price action trader idan ya ga wannan ya san entry shi. Shi yasa za ku ga ko a DEX ne, za ku ga an ce nan support ne, nan resistance. To support and resistance shi ma market structure ne. Support and resistance shi ma market structure ne. To insha Allah wannan shine full bayanin yanda market structure yake aiki. A karatunmu na gaba zan ƙara kawo mana wani bidiyo shi ma. Abin da nake so da kai shine, idan Allah idan ka yi karo da wannan bidiyo na, kar ka wuce ba ka yi subscribing da like da comments ko sharing ba, domin ƙarfin gwiwa na ne a gare ku idan na ga wani bidiyo in ƙara nuna muku, in ƙara kawo muku shi domin mu amfana. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Allah ya sa mana albarka a neman mu. Goodbye, thank you everybody. Sai mun haɗu a next video. Thank you.